Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa an shiga kwanaki 4 da makalewar wasu iyalai Falasɗinawa a gidajensu da Yahudawa 'yan kama wuri zauna suka yi wa yankin gabar, wato gabar kogin Jordan ƙawanya. Kamfanin jiragen sama na Air India ya ce daga yanzu zai fara gwada matukan shi kan shan muggan ƙwayoyi. Yayin da kuma ake tunkarar zaɓe a Najeriya, a wato zaɓen gwamna a jihar Osun, jam'iyyar ADC ta ce jam'iyyar APC mai mulki na shirin kama sakataranta na ƙasa.
Dukkanin wani shirye-shirye ya yi nisa na wannan gwamnatin take yi wajen ganin cewa ta kama tsohon gwamnan jihar Osun. To wannan ya sa muka ce ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, domin mun san halin wannan gwamnatin. Wannan gwamnatin ta dawo ba ta ci gaba da yin halayyarta da ta saba yi wa 'yan adawa.
To za mu ji martanin jam'iyyar APC kan wannan zargin. Har yau a Najeriya ana ci gaba da nuna damuwa kan karuwar kalaman kiyayya a daidai lokacin da ake tunkarar zaɓen 2027.
Mutane su fahimci cewa duk da cewa kana da yanci na yin magana, amma baka da yancin da zaka je kana bata wani ko kuma kana yin abin da zai iya kawo hargitsi a cikin kasa ko kuma wato kasa ta samu wani matsala da sauransu.
Za mu je ƙasar Chadi a cikin shirin, amma kafin nan ga Aisha Aliyu Ja'afar da labaran duniya.
Rahotanni sun ce sojojin Isra'ila sun umarci kusan iyalai 12 na Falasɗinawa sun ɗauki matakin ne domin kare mazauna garin Kusra, kuma sun rusa wasu haramtattun matsugunan Yahudawa biyu da aka kafa a wurin.
Settlers have been emboldened by the rapid expansion of settlements.
Wakiliyar BBC ta ce Yahudawa 'yan kama wuri zauna na ci gaba da samun ƙarfin gwiwa ne sakamakon damar da suka samu na faɗaɗa matsugunansu a yankin ƙarƙashin wannan gwamnati ta Isra'ila, lamarin da ya sa aka samu ƙarin kai hare-hare kan Falasɗinawa. Alƙalan Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa adadin fararen hular da aka kashe a Ukraine a watan Yuli ya yi yawan da aka daɗe ba a gani ba tun wanda aka samu a farkon watannin mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ɗin. Tawagar majalisar mai sa ido kan haƙƙin bil'adama ta ce akalla fararen hula 437 aka kashe a watan da ya gabata, adadi mafi girma tun wanda aka samu a watan Mayun 2022. Alƙalaman na zuwa ne yayin da shugaba Zelensky ya ce wasu mutum biyu sun mutu a wani harin jirgi mara matuki na Rasha kan wani jirgin ƙasar ɗaukar fasinjoji a yankin Odessa. Ya ce a kowace rana yana ƙoƙarin ganin ya samu ƙarin makaman kare sararin samaniya. Firaministar Japan Sanae Takaichi ta soki ziyarar da shugaban Rasha Vladimir Putin ya kai tsibiran Kuril da ake takaddama a kansu da ke tekun Pacific, inda ta ce ba za su lamunci hakan ba. Mr. Putin ya ziyarci tsibirin Iturup, ɗaya daga cikin tsibirai huɗu da Rasha ke iko da su, amma Japan ɗin ke ikirarin mallakar su. Haka kuma Japan ta gayyaci jakadar Rasha domin miƙa masa abin da ta kira a matsayin kakkausar ƙorafi kan ziyarar. Ƙasashen biyu dai sun shafe shekaru suna takaddama kan mallakar tsibiran Kuril, waɗanda suka koma ƙarƙashin ikon Moscow a ƙarshen yaƙin duniya na biyu. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Wasu sassan nahiyar Turai na fuskantar wani sabon yanayi na tsananin zafi, inda sama da mutane miliyan 135 za su fuskanci yanayi da zai haura maki 35 na ma'aunin Celsius. Ana hasashen cewa ƙasashen Faransa da Italiya da Sifaniya da kuma Birtaniya ne za su fi fuskantar matsanancin zafin. Haka kuma akwai fargaba kan illar da hakan zai yi kan tattalin arziki, inda masana ke cewa tsananin zafin da fari za su iya janyo asarar ɗaruruwan biliyoyin daloli.
You've got major rivers like the Danube and the Rhine. They've seen a
Wakilin BBC ya ce yanayin ya sa ruwan wasu manyan koguna a nahiyar kamar kogin Danube da kogin Rhine raguwa, kuma hakan na shafar sufurin kayayyaki da manyan jiragen ruwa. Haka zalika wasu ƙasashen sun soma ɗaukar matakan kariya saboda barazanar da yanayin zafin ke da shi ga lafiya.
Kamfanin jirgin sama na Air India ya ce daga yanzu zai fara gudanar da gwajin ƙwayoyi na wajibi ga dukkan matuƙa jirginsa bayan da wani jirginsa ya rasa hanya da kusan kafa 300, kwatankwacin mita 90, a sararin samaniya. Daga baya gwajin da aka yi wa matuƙin jirgin ya nuna cewa ya yi amfani da tabar wiwi ne. Bisa dokokin da ake bi a yanzu, kamfanonin jiragen sama na gudanar da gwajin ƙwayoyi ne na bazata ga akalla kashi 10 cikin 100 na ma'aikatan jirgi a kowace shekara. Sai dai Air India ya ce sabon tsarin da ya kaddamar zai wuce yin hakan kawai domin baiwa fasinjojinsa ƙarin ƙwarin gwiwa. Duk ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila wasu kuka ji a labaran duniya, sojojin Isra'ila da ke aikin fitar da Yahudawa 'yan kama wuri zauna a yamma da gabar kogin Jordan da Isra'ilar ta mamaye sun umarci gwamman iyalai Falasɗinawa a ƙauyukan da ke wurin su fice daga gidajensu. 'Yan kama wuri zaunan dai sun kewaye wasu iyalai biyu na Falasɗinawa tun a ranar Lahadi, inda jakadan Amurka Isra'ila ya kira su da sunan Isra'ilawa 'yan ta'adda. Ga rahoton da Umar Shehu Elleman ya haɗa mana.
Bayan yunkurin farko na kurar masu tsatsauran ra'ayi ya gaza, jami'an tsaron Isra'ila sun koma ƙauyen Falasɗinawa na Kusra da jijjifin safiyar yau. Sojojin sun ce sun ruguza sansani guda biyu da aka mamaye ba tare da izini ba, kuma suna aiki ne don kare mazauna wajen. Magajin garin ƙauyen ya shaida BBC cewa an bayyana ƙauyensa a matsayin yankin soji na musamman da aka mamaye. Jami'an tsaron Isra'ila sun shaidawa iyalai su fice daga gidajensu, in ji shi, suna amfani da wuraren a matsayin matsugunan sojoji. 'Yan mamayar ba bisa ƙa'ida ba sun sami ƙwarin gwiwa sakamakon hanzarta faɗaɗa matsugunai a ƙarƙashin gwamnatin Isra'ila mai ci yanzu, wanda hakan ya haifar da ƙaruwar tashe-tashen hankula yayin da suke ƙoƙarin korar Falasɗinawa daga yankunansu. Jakadan Amurka Mike Huckabee, wanda ya daɗe yana goyon bayan matsugunan, ya kira razana iyalai na Kasra da 'yan mamayar suka yi da mummunan aikin ta'addanci. Ya wallafa a shafinsa na X cewa ayyukan waɗanda suka aikata wannan mummunan aikin ta'addanci da nufin razanawa da cin zarafin wannan iyali abin kyama ne. Babu wata hujja ga irin wannan halayya, in ji shi. Ainihin halin da ake ciki a Kusra ya faro ne a ranar Lahadi lokacin da 'yan mamayar suka toshe hanyar zuwa ƙofofin gidajen iyalai na Falasɗinawa, sannan suka yanke musu wutar lantarki da ruwan sha. Sojojin Isra'ila na farko da suka isa wurin sun yi addu'a tare da 'yan mamayar, wato wani aiki da sojojin Isra'ila suka ce daga baya za a ladabtar da su a kai. Ba fayyace abin da 'yan share wuri zaunan a Kusra suke buƙata ba. A baya 'yan mamayar sun tilasta Falasɗinawa fita daga gidajensu sannan suka ƙwace dukiyoyinsu.
A gaida Umar Shehu 'Yan Leman. To Najeriya da Amurka sun fara wata tattauna a birnin Washington kan harkokin tsaro da musayar bayanan sirri tsakanin ƙasashen biyu. Tattaunawar da aka fara ta a jiya Laraba, ƙarƙashin wani kwamitin haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Amurka, ya kuma mai da hankali ne kan batun yaƙi da ta'addanci. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Mai ba shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu da mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka Allison Hooker ne suka jagoranci kwamitin. Tattaunawar na gudana ne a daidai lokacin da Amurka ke ƙara nuna damuwa kan matsalar tsaro a Najeriya, musamman ta'addanci da satar mutane da kuma ayyukan 'yan bindiga. A gefe guda kuma, batun yaƙi da ta'addanci da musayar bayanan sirri na daga cikin abubuwan da Najeriya ke son ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa da Amurka a kai. Sai dai tattaunawar na zuwa ne a lokacin da dangantakar ƙasashen biyu ke fuskantar wasu batutuwa masu sarƙaƙiya tun bayan da Amurka ta sanya Najeriya cikin ƙasashen da take cewa akwai matsaloli sosai wajen kare 'yancin addini. Baya ga batun tsaro, ana kuma tattauna yadda za a kare fararen hula da kuma tabbatar da cewa jami'an tsaro sun yi aiki bisa ƙa'ida yayin yaƙi da 'yan bindiga da 'yan ta'adda. Ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da Najeriya za ta fi sa ran tattaunawar ta mayar da hankali shine irin bayanan sirri da horo da kuma taimakon fasahar da Amurka za ta iya bayarwa domin yaƙi da ta'addanci a ƙasar. A nata ɓangaren, Amurka na son ganin yadda Najeriya za ta ƙara tabbatar da kare rayukan fararen hula Da kuma ɗaukar matakin da ya dace kan duk wani jami'in tsaro da ake zargi da take haƙƙin jama'a yayin gudanar da ayyukan yaƙi da ta'addanci. Ana sa ran ƙasashen biyu za su gudanar da wata tattaunawar ta musamman a yau Alhamis. Amurka da Najeriya dai sun fara irin wannan taron na farko ne a Abuja a watan Janairun 2026 domin ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro da kare fararen hula daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da suka yi sanadin mutuwar dubban mutane tare da raba miliyoyi da mahallansu, musamman arewacin Najeriya.
A gaida Muslim Muhammad Yusuf. To har yanzu muna Najeriya kuma kan batun tsaro, inda rundunar sojin ƙasar ta ce adadin masu tayar da ƙayar bayan da ke miƙa wuya ya ƙaru matuƙa sakamakon matakan da soji ke ɗauka na kai hari maɓoyarsu ƙarƙashin shirin Operation Haɗin Kai. Cikin wata sanarwa da makaddashin jami'in yaɗa labarai na Operation Haɗin Kai ɗin ya fitar, Kaftin Muhammad Goni ya bayyana cewa mutanen da suka miƙa kansu ne tare da kuma makamansu. Zaharaddin Lawal ya tattauna da Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Consulting mai nazari akan harkokin tsaro a Najeriya, kan wannan batun.
A wannan karon abin da muke gani da muke tattarawa ya sage da abin da rundunar sojan Najeriya take faɗi. Lalle a baya-bayan nan muna ganin ana samun membobi da iyalan waɗanda suke ƙungiyar Jama'atul Ahlus Sunna da wal Jihad da kuma daular Islamic State wadda ke Afirka ta Yamma suna miƙa wuya ga dakarun sojojin Najeriya da ma gwamnatin jihar Borno. Duk da yake alƙaluman da ya bayar na kashi 213 a cikin 100 yana da wuya misali a tantance wannan dalili ko a tsarin da muke bi na tantancewa akwai abin da muke ce ma baseline, wato makafa wadda da shi ne ake amfani wurin auna yawa. To in babu wannan yana da wuya misali ka iya tantance irin wannan ikirari, amma dai gaskiya a baya bayan nan mun ga ƙarin yawan waɗanda suke mika wuya ga kamar yadda nake dakarun sojan Najeriya da gwamnatin jihar Borno.
Amma kamar wannan daga irin bayanan da kuke samu, tunda su suna cewa wannan a yankin arewa maso gabashi ne, har sauran sassa kamar arewa maso yammaci kenan ko kuwa?
A'a, da yake babu irin tsarin da ake da shi a arewa maso gabacin Najeriya a sauran yankuna. Tsarin da ake bi tsari ne wanda ke da asali a shekara 2000 da na gani 18 ne ko ita jihar Borno ta zauna da wasu ruwa da tsaki ta fitar da wani tsari wanda ake cewa Borno Model. To tushen wannan abin da muke gani kenan, wanda kuma alhamdulillah ita gwamnatin tarayya da rundunar sojan Najeriya ta runguma, to aka zo aka fara aiwatar da shi, wanda kuma ya taimaka wurin ganin cewa su wayannan ƙungiyoyin sun tuba kuma sun mika wuya ga gwamnati. A taƙaice dai alƙaluman da muke da shi na baya-baya ya nuna cewa fiye da mutum 100,000 da kusan 24 sun mika wuya.
Amma kana ga abu ne da zai ɗore haka, musamman a arewa maso gabashi ɗin, a ci gaba da samun wannan nasara?
Ya danganta. Wani abu mai muhimmanci shine gudunmuwar da ƙasar Amerika take bayarwa na bayanan sirri kenan, intelligence. To babu tabbacin cewa wannan gudunmuwar zai ci gaba, duk da yake yanzu haka da muke hira akwai tawaga ta gwamnatin tarayya wadda take can ƙasar Amerika din don ta tattauna da su. To wannan shine gaskiya na farko. Na biyu shine ci gaba da ainihin tsarin da ake bi din. Tsarin yana dan fuskantar matsaloli saboda yawan mutanen da kuma kuɗaɗen da ake buƙata na tabbatar da shi. Abu na uku shine yadda jama'a 'yan kasa ba mu karɓi shi tsarin ba. Yawanci za ga ana kushe shi tsarin. To wannan kuma ya kan sa ma gwamnati nauyi. Har a baya bayan nan ma ba za ka manta majalisa tarayya ta fito tana kushe abin, har tana kira gwamnati cewa a kawo ƙarshen shi wannan tsari na juya tunani, wato Operation Safe Corridor kenan. Sai kuma abu mai muhimmanci, kar a ɗauka shi wannan ɗin misali ƙarfin soja da ake bi da harara da ake kaiwa da ruguza hanyoyin da suke samun ababen da suke gudanar da yaƙin shine zai kawo ƙarshen yaƙin. Dole ne a fuskance shi a matsayin tsari. Misali akwai wannan tsari wanda gwamnati take kaima counter terrorism strategy, wanda yake da farni farni ɗaya ɗaya har kusan guda shidda.
Kamar me ya kamata a yi sauran sassa kamar arewa maso yammaci su sami irin wannan nasara, saboda a dai lokacin da su sojoji din suke cewa ana samun nasara a wancan yanki na gabashi, to nan yammaci kuma akwai hare-hare suna karuwa, ana kashe mutane da garkuwa da su.
To a taƙaice dai wannan tsari da na ambata na counter terrorism strategy, ita gwamnati ta tabbatar yadda take aiwatar da shi a arewa maso gabas ta aiwatar da shi a arewa maso yamma da sauran sassa na Najeriya. Kuma a ƙarƙashin haka dole ne a saka gwamnoni cikin tafiyar.
Dr. Kabiru Adamu kenan, shugaban kamfanin Beacon Consulting mai nazari kan harkokin tsaro a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar har ma da Jamhuriyar Kamaru. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Gaba a cikin shirin zamu sake koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi ƙasar Chadi, inda hukumar yaƙi da cin hanci ta ƙasar ta Chadi ta zargi hukumar tsaro ta farin kaya, wato ta ƙasa, da cin zarafi da kuma tsare jami'anta yayin da suke bincike kan kamfanin mai na gwamnatin ƙasar. Chadi ce ta tara a jerin ƙasashe masu arzikin man fetur a Afirka, kuma a shekarar 2020 da wato 2003 ne ta fara fitar da mai zuwa ƙasashen duniya. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A cikin sanarwar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar Chadi ta fitar a jiya Laraba, ta ce jami'an tana gudanar da bincike kan yadda kamfanin man fetur na ƙasar ya riƙa tafiyar da harkokin da suka shafi kuɗi da kayan aiki da kuma ma'aikata tun daga shekarar 2024 zuwa yanzu. Hukumar ta AILC ta ce jami'anta sun nemi takardu da suka shafi sayar da man fetur daga kamfanin man fetur na ƙasar, wato SHT, ciki har da takardun biyan kuɗi da aka aika wa kamfanin Genco mai cinikin kayayyakin da suka shafi man fetur. Ta ce tun da farko daraktan kamfanin man fetur na ƙasar da mataimakinsa da kuma daraktan harkokin kasuwanci sun ƙi su miƙa takardun da ake nema. Ko da yake daga bisani sun buga takardun sannan suka miƙa su ga jami'anta masu bincike. Sai dai hukumar ta zargi babban daraktan hukumar tsaro ta farin kaya ta ƙasar, wato ANCE, wanda kuma minista ne a gwamnatin ƙasar, da zuwa ofishin kamfanin man fetur na gwamnatin ƙasar tare da jami'an tsaro masu ɗauke da makamai waɗanda suka rufe faskokinsu. Hukumar ta ikirarin cewa jami'an tsaron da suka zo da ministan sun kama jami'anta da ke guda da bincike, inda suka ɗore hannunsu da sarƙa tare da rufe fuskokinsu da kuma dukansu kafin aka tasa ƙeyarsu cikin wata ƙaramar motar bas. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta kuma ƙara da cewa an wuce da jami'anta ofishin hukumar tsaro ta farin kaya, inda aka tsare su na tsawon lokaci. Hukumar ta yi iƙirarin cewa an ƙwace wayoyi da kwamfutocin jami'anta sannan sun shiga cikin bayanan da ke cikinsu. Hukumar ta ƙara da cewa wani rukuni na jami'an tsaro sun je ta inda suka yi ƙoƙarin amfani da ƙarfi domin shiga ofishin babban jami'inta mai bincike. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar Chadin ta bayyana harin a matsayin abin da ya saɓa wa dokokin da suka kafa ta a matsayin hukuma mai zaman kanta wadda aka baiwa ikon guda da bincike. Ta ce za ta ci gaba da bincikenta kan kamfanin man fetur na ƙasar duk da cewa ta shiga cikin wani yanayi na firgici da tsoratarwa. Kawo yanzu dai hukumar tsaro ta farin kaya ta ƙasar da kuma kamfanin man fetur na ƙasar Chadin ba su mai da martani kan wannan zargi ba.
A gaida Raliya Zubairu. To Faransa ta fara shirin ladabtar da babban jami'in diflomasiyarta a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka kan zargin aikata ba daidai ba bayan zarge-zarge yana kai gwamman mata gidan shi da kuma aikata lalata da wasu daga cikinsu. Zargin da ake yi wa ambasada Bruno Fresha ya faru ne tsakanin watan Janairun 2024 da kuma Maris ɗin wannan shekarar. Lamarin da ya kai ma'aikatar harkokin wajen Faransa fara bincike da yiwuwar take dokar tsaro. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Wani jami'in jakadancin Faransa ya shaida wa BBC cewa tuni ma'aikatar ta fara ɗaukar matakan bincike a kan jakada, wanda a yanzu ake bin bahasin lamarin. Tuni gidan talabijin na BBC ya tuntuɓi ofishin jakadancin Faransa da ke Bangui don jin ta bakin su. Ba bayyana abin da matakan horarwar da ake ɗauka a kan Pocha suka kunsa ba ko kuma tsawon lokacin da za a ɗauka. Bisa rahotanni daga kafofin watsa labaran Faransa, ana zargin Pocha da gayyatar mata kusan 30 zuwa gidansa da ke babban birnin ƙasar Bangui. An ce wasu daga cikin matan sun kwana a gidan, lamarin da haifar da fargaba game da batun tsaro. Pocha mai shekaru 65 yana matsayin babban jami'in jakadancin ƙasarsa a Bangui tun shekarar 2023. Ayyukan ba daidai ba da ake zarginsa da aikatawa sun zo ne a daidai lokacin da Faransa da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ke ƙoƙarin kyautata dangantakar da ke tsakaninsu wadda ta yi tsami a baya. A lokacin ziyararsa a Bangui a watan Maris, ministan harkokin wajen Faransa Jean Noel Barrot ya yaba da mai da dangantaka tsakanin ƙasashen biyu kamar yadda take a baya.
Umar Shehu Elleman kenan da wannan rahoton. To idan muka tafi Najeriya kan batun siyasa, jam'iyyar ADC a ƙasar ta nuna damuwa kan abin da ta bayyana wani shiri na kama sakaranta, wato sakataranta na ƙasa Rauf Aregbesola, kafin zaɓen gwamnan jihar Osun da za a gudanar ranar Asabar mai zuwa. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Bolaji Abdullahi ya fitar, ya ce sun samu sahihan bayanai kan wani shiri na kama tsohon gwamnan jihar Osun ɗin gabanin zaɓen. To sai dai kuma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta musanta waɗannan zarge-zarge. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Jam'iyyar ADC dai ta yi wannan zargin tare da nuna damuwa musamman akan abin da ta kira ci gaba da amfani da hanyoyin tsoratarwa da musgunawa da kuma amfani da hukumomin gwamnati irin EFCC da ICPC wajen takurawa jam'iyyun adawa. Jam'iyyar ta bayyana cewa hukumomin tsaro na da 'yancin gayyatar Aregbesola idan suna da halastaccen dalili na yin hakan, amma ya kamata a bi hanyoyin doka da ka'idojin da aka tanada. ADC ta yi kirarin cewa duk wani yunkuri na kama sakataren ta na ƙasa gabanin zaɓen za su kalubalance shi. Faisal Kabir ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ta ADC.
Jiya ne muka samu rahoto daga majiya mai ƙarfi wadda take nuna mana cewa dukkanin wani shirye-shirye ya yi nisa na wannan gwamnatin take yi wajen ganin cewa ta kama tsohon gwamnan jihar Osun, Obini Rauf Aregbesola, tsohon minista kuma sakataren babbar jam'iyyar adawa ta ƙasa, wato jam'iyyar mu ta ADC. To wannan yasa muka ce ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, domin mun san halin wannan gwamnatin. Wannan gwamnatin ta dawo ba ta ci gaba da yin halayyarta da ta saba yi wa 'yan adawa a gabanin zaɓen jihar Osun domin ta kawo cikas akan shirye-shiryen da muke yi.
Akwai sojoji da kuka dogara da su da suka nuna cewa akwai wannan yunkuri na kama shi?
Hujjoji ai a bayyane suke, duk wanda yake Najeriya ya sani, ko da wanda ya saurari kalaman shugaban kasa da ya yi a satukan da suka gabata, inda ya ce dukkanin abin da aka yi a siyasa daidai ne, kai in ta kama ma kashe mutane, kamar yadda wani sanata ya fito a APC ya faɗa.
Bisa wani zargi ne suke ƙoƙarin su kama shi din?
Zargin da suke ƙoƙarin su kama shi shine za su kirkira abubuwa ne kamar yadda suka kirkira akan Malam Nasiru El Rufa'i, ko ma su kama shi babu wani laifi, sai daga baya a zo a tafi neman laliban wani laifi za a laƙa mishi.
To amma kuma jam'iyyar APC da ake zargi da fitowa da matakai daban-daban na takurawa 'yan adawa, ciki har da yunkurin kama sakataren ADC na ƙasa, ta yi watsi da wannan zargi, inda ta ce ADC ta riga malam masallaci. Bala Ibrahim shine daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC a Najeriya.
Ba abin da ba za a ce ba, babu abin da ba za a ce zai yiwu ba domin kawai a riga rangwada don gudun kada a binciki wanda ake zargi da yunkurin aikata laifi ko aikata ba daidai ba. Amma kamata ya a bari tukunna sai an yi abu kafin a yi magana. Sai idan jami'an tsaron sun gayyaci wanda ake zargin za a gayyata, idan sun kama shi sai a yi maganan an kama shi.
A makon da ya gabata an rufe asusun ajiyar gwamnatin jihar Osun, daga baya shugaban kasa ba da umarnin cewa a buɗe ba da hannunsa ba. Sai gashi kamar an fito da wani salon bibiyar wasu daga cikin shugabannin jam'iyyun nan na adawa. Me yasa ake yawan samun haka?
Wato idan ka ce jam'iyyar mu tana amfani da wannan, wato kamar kai kanka ka yarda cewa jam'iyya tana da ƙarfin da za ta ce a kama mutum. Yadda jam'iyyar adawa ke kuka ana gallaza mata, haka jam'iyyar da ke mulki ke kuka ita ma wani lokaci cewa ana takura mata.
Su waye suke takura wa jam'iyya mai mulki?
A waɗanda su jam'iyyar adawan ke kukan suna takura musu, mu ma suna takura mana. A na gaya ma an gayyaci sanatan mu, sanata mai ci, ba wai tsohon sanata ba.
Akwai kamshin gaskiyar kenan jami'an tsaro za su iya gayyatar shi sakataren jam'iyyar na ADC na ƙasa?
In banda shugaban ƙasa da gwamna waɗanda ke da kariya, ba wanda jami'an tsaro ba za su iya gayyata ba idan akwai dalilin a gayyace shi.
Wannan turka-turkar dai na faruwa ne kwana 2 gabanin gudanar da zaɓen gwamnan jihar Osun. Masana harkokin siyasa a Najeriya na bayyana zaɓen na Osun a matsayin zakaran gwajin dafin manyan zaɓukan shekarar 2027 mai zuwa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To wani batu mai alaka da siyasar Najeriya shine karuwar kalaman batanci da kuma kiyayya. Kan haka hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar ta gudanar da taron manema labarai kan yawaita kalaman da kuma a daidai lokacin da ake tunkarar zaɓen shekara mai zuwa. Hukumar ta tura wasiƙa zuwa ga hukumomin da suka dace domin neman bayanai ga waɗanda suka yi kalamai na ɓatanci. Halilu Adamu shine daraktan hukumar ɓangaren farar hula da kuma 'yan siyasa, ya yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani.
Makasudin da kiran wannan taron shine a faɗakar da jama'a da masu ruwa da tsaki su fahimci cewa muna gabatan zaɓen da za ta taho. So wasu sun soma bayanai na ɓatanci. So muna son mu kyautata tun cewa Mutane su fahimci cewa duk da cewa kana da 'yanci na yin magana, amma baka da 'yancin da zaka je kana ɓata wani ko kuma kana yin abin da zai iya kawo hargitsi a cikin kasa ko kuma wato kasa ta samu wani matsala da sauransu.
Wa'anda suka riga suka irin wannan kalaman, zuwa yanzu akwai wani mataki da kuka kira da a kansu?
Eh, ƙwarai da gaske. Wato ainihin hukumar mu shine mu sanar da ainihin wanda sai kamata su ɗau mataki. Ka san mu ba wai kamar hukumar 'yan sanda ba ne ko DSS ko NSA ko da sauransu. So mu dai kawai mu kawo ainihin abin da ya faru ne bisa ga dokan da ta kafa mu, sai kuma mu sanar da wayan da ya kamata suke da wannan responsibility na su taking action. So a yanzu haka shi Sheikh Sani Jingir already da shi da wannan senator ɗin na Osun State, mun riga mun rubuta wasika zuwa ga NSA, mun rubuta wasika zuwa Inspector General of Police, kuma mun rubuta wasika zuwa ga sauran oda hukumomi su ɗau mataki. Kada barin haka ɗin kuma wasu su samu dama suna yi kuma zuwa cewa an samu matsala abin nan. So shi yasa abin da muke kenan yanzu haka. In fact, labari ma yanzu da muke karɓa kan cewa 'yan sanda har suka sun gayyaci shi wannan sanata ɗin. So kuma muna da kyakkyawan zaton cewa watakila shi ma kansa Sheikh Sani Jingir ɗin za a gayyace shi ya yi bayanin me yake nufi da wayannan batutuwan da ya yi na hargitsa mutane ko kuma na son da zamne tsaye da sauransu.
A daidai lokacin da ake fuskanta ko tunkara zaɓen 2027, kamar menene hadarin irin wannan kalamai na ɓatanci da jama'a ke yi, misali shugabannin addinai ko kuma shugabannin siyasa?
To ai kowa ya riga sani, musamman yanzu idan kamar zan iya baka misali, idan ka ce harkan Rwanda lokacin nan da aka bar samu da kaga yadda dai abin da ƙasar Rwanda ta zamanto, duk ya taso ne daga irin wannan kalaman batanci da za yi mutane. Mu ba mu so hakan ta faru a nan Najeriya. Kaga har mun riga mun soma bibiye duk wayan da za su yi irin wayannan zancen, kuma har muka buga wa 'yan jarida kan cewa kuma ɗan Najeriya duk wanda ya samu abin nan, muna da toll free number wanda ke 6724 ɗin nan, ka kira ka ba mu me yake faruwa gudun lokacin da kake a Najeriya ga baki ɗaya, mu za mu ɗau mataki bisa ga wannan.
Kuna kira kullum ku ɗauki matakai, sai jama'a watakila su ga kama kawai magana kuke yi, amma babu wani mataki da ake ɗauka.
Bisa ga dokar da ta kafa mu, ba kowace abu ne wanda take abin nan ba. Yanzu alal misali kamar wannan kalaman na ɓatanci ɗin nan criminal offense ne, kuma criminal offense National Human Rights Commission ba su ba ne za su bincika kuma su zartar da hukunci. Mu abin da za mu shine mu tabbatar da cewa an yi wannan hukunci ko kuma an ɗau mataki an yi wannan hukunci, shine oversight muke da shi akan law enforcement agencies. Kuma dalilin haka din ne shi yasa muka rubuta musu wasiƙa muka ce ga abin da muka identify. So dole ne yanzu police da 'yan sanda da sauransu da ya kamata su ɗau mataki. So ya wuce batun cewa kawai kulle yau magana kawai muke yi. Ai shi maganan kansa ma wato yana kawo kamar early warning signal ne, mutane su fahimci cewa ga abin da ke akwai.
Halilu Adamu kenan, daraktan hukumar kare haƙƙin ɗan Adam ta Najeriya ɓangaren farar hula da kuma 'yan siyasa. To kafin mu ci gaba ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, jihohi 22 na ƙasar na cikin barazanar fuskantar mummunar ambaliyar ruwa nan ba da jimawa ba, a cewar hukumar hasashen yanayi ta Najeriya wato NIMET.
Hasashen ya nuna cewa za a samu ruwa mai yawa a jihohin Sokoto, Zamfara, Kebbi, Niger, Kaduna, Nasarawa, Adamawa, Plateau, Benue, Kogi da Taraba a arewacin Najeriya, kuma a kudanci a jihar Cross River da Akwa Ibom.
Shin yaya girman barazanar ambaliyar a yankunan ku? Waɗanne matakai kuke ɗauka domin kauce ɓarnar da ka iya faruwa? Wane shiri kuma hukumomi a matakin tarayya da jihohi ke yi domin tunkarar matsalar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To domin shiga cikin shirin sai ku aiko mana da saƙonninku ta wato kafafenmu na sada zumunta da muhawara. Zuwa anjima da yammacin yau ne kuma za a buga wasannin cike gurbi na neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya ta mata wadda za a yi.